Kogin ilimi.
Na masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa cikin wannan shirin a hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makarantar Ahlul Baiti, inda yau shehi malamin namu wato an shiga cikin luga ne, ana magana akan abin da ya shafi ganima. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu koma ga malam domin a ci gaba a cikin shirin. Salamu alaikum, akramakallah.
To Malam Mustapha, A cikin wannan bayani da muke yi muna faɗan cewa a kalmar ganima alharshen Larabci ba tare da la'akari da wata mazhaba ba ko wata aƙida ba, kalmar ganima tana nufin menene?
Na'am, gafata malam. Samun riba.
Samun wani abu, wata fa'ida, wata riba, wani amfani.
Samun riba,
Shine abin da ake nufi da ganima. Muna cikin wannan littafi ɗin na Lisanul Arab. Ana iya nuna mana wannan littafi ɗin Lisanul Arab, mu ƙara karanto shi. Wannan Lisanul Arab na Ibnu Manzur, na Ibnu Manzur a cikin mujalladi na 12 a kuma shafi na 445 yake ce mana: wal ghunmu alfawzu bishai'i min ghairi mashaqqa, wal iqtinam intihazul ghunm, wal ghunmu wal ghanima wal maghnam alfai. Yuqalu ghanima alqawmu ghunman بالضم، يعني غنما. وفي الحديث: الرهن لمن رهنه له غنمه وعليه غرمه. الرهن لمن رهنه له غنمه وعليه غرمه. غنمه زيادته ونماؤه وفاضل قيمته. A nan me yake gaya mana? Yake cewa al-ghunmu, abin da ake nufi da ganima shine alfawzu, rabauta, samun wani abu ba tare da wahala ba. Wal igtinamu ko wal igtinamu intihazu shay. In aka ce ya samu ganima, ya yi igtinam, ma'ana ya samu wani abu. Ya ce wal gunmu wal ganimatu wal maghnam alfai'u. Ya ce da gunmu da ganima da maghnam duk ma'anarsu ɗaya. Me suke nufi? Suna nufin alfai'u. Menene alfai'u? Alfai'u yana da ma'anar ziyada, alfai'u yana da ma'anar ragowa, alfai'u yana da ma'anar daɗi, yana da ma'anar ƙari. Alfai'u. Sai yake ta wannan amfani, wannan kalma ɗin haka take. Akwai hadisai ma da aka yi amfani da su. Wato ita kalma ɗin sanannen abu ne, akwai hadisai da yawa. Wasu hadisan a ce na ƙarya ne, wasu a ce hadisan ko ma dai menene, loga ce.
Lokaci
Loga ita haka take ko? Yauwa, sai yake cewa a ciki akwai hadisi, wani hadisi yake cewa akwai hadisin da yake cewa arrahnu liman rahanahu, jingina. Idan mutum ya je ya karɓi bashi, sai ya ba da wani abu nasa. To da ya ba da wani abu nasa jingina kafin ya mai da kuɗin nan, abin nan da ya bayar jingina na waye? Ya ce liman rahanahu, na wanda ya ba da abin ne. Illa iyaka kawai ana bin sa bashi ne.
Wanda ya ba da Na'am, na'am.
Amma abin da ya je ya bayar jingina ba na mai bin sa bashi ba ne, nasa ne.
Nasa ne.
Illa iyaka ya ajiye shi ne dan dai wanda ya bashi rancen nan ya samu nutsuwa a ransa cewa fa wannan fa ba mucuci ba ne, zai saka wani abu a hannunka wanda ko da matsala ta samu za ta wata tudu wani gangare ta iya juyowa wannan abun, kasancewa ba kai asara ba saboda an sa ma jingina a hannu.
samu nutsuwa. Ba asara. An baka wani abu a hannunka ka riƙe.
Yauwa, amma jingina ta waye? Ta me ita ce?
Ta me ita ce?
Ba ta wanda aka ba jingina ba ce. Don haka tunda jingina tasa ce, misali yanzu za mu kaddara mutum yana buƙatar 'yan kuɗaɗe, yana da wata saniya ko wata akuya ko yana da wata mota ko babur ko wani gida ko wani abu, yana buƙatar 'yan kuɗaɗe, ba yanda zai, in ya ce a bashi rancen kuɗin nan ba za a bashi ba. Amma in ya ce to ga jinginar gidan nan, ga jinginar tinkiyan nan, ga jinginar saniyan nan, ga jinginar motar nan, ga jinginar wannan abun, za a bashi bashin saboda za a samu kwanciyar hankali.
Za a bashi.
To yanzu idan motar nan da aka ya bayar jingina ta ƙara tsada, tsadar da ta yi yanzu ta waye? Kuɗin da ya ƙaru, misali lokacin da ya ba da jinginar motarsa ya karɓi 100,000, motar tasa bata wuce 100,000 ba misali. Yanzu sai mota ta yi tsada, sai ta kai yanzu motar nan za a iya sayan ta 200. To ƙarin ɗarin na waye? Na wanda ya ba da bashin ne? A'a, na mai motan ne. Shine ya ce lahu gunmuhu.
Wato wanda ya ba da jinginan nan, ƙarin da aka samu akan abin da ya ba da jingina, to ba na wanda ya ba da bashi ba ne, na wanda ya ba da jingina ne.
Na shi mai kuɗin ne.
Na shi mai gunmuhu, ganima ya samu a nan gurin. Kaga haka yake Haka ake amfani da al'amarin.
Ya samu ganima sosai.
Wannan littafin luga ne fa ya kawo ko?
Ga wata.
Yawwa, yake cewa yanzu misali mutumin da ya ba da saniya jingina, lokacin da ya ba da saniya nan tana da yaron ciki, kafin saniyan nan bata wuce 100,000 ba misali, amma kafin ya je ya biya kuɗin ya karɓi saniyarsa, saniyar nan ta haifo 'yan biyu.
Yan biyu.
'Ya'yan nan 'yan biyu na waye? Na mai saniya ne, ba na ba na wanda ya ba da jingina ya ba da rancen kuɗi ba ne.
sosai.
Shi yasa ya ce lahu gunmuhu. Ka gani? Amma wa alaihi gurmuhu. Ka gani? A taƙaice muna magana gulmu ɗin nan. Kaga kenan wannan maganar algunmu ɗin nan ba tana maganar abin da aka samu a yaƙi ba. A'a, mutum ma saniyarsa ta haihu, ganima ya samu. Mutum yana da abu, abin ya ƙara tsada, wannan abin na sama sunansa menene? Ganima ya samu.
Ganima ya samu, na'am.
Fa'ida ya samu, amfani ya samu. Haka ake amfani da shi a luga. Amma yaushe aka keɓance waccan aya ɗin, wa'alamu anna ma ganimtum, mazhabanci ya keɓance wannan aya ɗin? Shine abin da muke faɗa. Wannan kenan littafin, wannan littafi na Lisanul Arab ko?
Na'am.
A ciki ɗin da ya ci gaba da dan mu karanta, kada ce ai akwai gurin da ya faɗi baka karanta ba. To sai ya ci gaba da cewa a cikin dai wannan littafi na Lisanul Arab, ya ci gaba da faɗar bayani akan wannan algunmu ɗin nan. Na'am. A nan gurin shine yake cewa, na'am, yake cewa ya juzu an ya kuna, nan da ya wafi gashi inda ya kawo, ya juzu an ya kuna kassara gunman ala gunumin wa ganima shay'a gunman faza bihi. Kaga ya ƙara faɗa ko? Ya ƙara faɗa.
Ya ƙara faɗa.
Wa ganima shay gunman faza bihi. وتغنمه واغتنمه عده غنيمة. وفي المحكم انتحز غنمه وأغنمه الشيء جعله له غنيمة، وغنمه تغنيما إذا نفلته. قال الأزهري: الغنيمة ما أوجف عليه المسلمون بخيلهم وركابهم من أموال المشركين، ويجب الخمس لمن قسمه الله له، ويقسم أربعة أخماسها. Anan yana gaya mana ma'anar algunmu ɗin nan. Ya ce kaga ganima ɗin nan, ganima tana nufin abin da duk wani abu da mutum ya samu. Ya tafi ya tafi, da yake ta yin wannan bayanin yake cewa, amma dai ya faɗi yadda ake jujjuya kalma ɗin. Sai ya zo ya ce al'azahari, ƙala al'azahari, azahari ya ce, me azahari ya ce? Ya ce azahari ya ce alganimatu ma aujafa alaihi almuslimuna bi khailin wa rikabihim. Bi khailihim wa rikabihim. Ai ganima shine abin da musulmi suka samu wajen yaƙin su da dawakansu, ma'ana a yaƙi kenan. Yake cewa na dukiyoyin mushrikai. Don haka wa yajibul khumusu. Kaga ashe a nan magana azhari me yake faɗa? Ta mazhaba ce. Yana son ya ce a yanzu to shi za mu faɗi ita ma magana, asalin magana azharin. Yanzu dai Ibn Manzur ya rawaito ya ce azhari ya ce kaza ko? Haka ne. Ibn Manzur ya ce azhari ya ce abin da ake nufi da ganima shine menene? Abin da aka samu wajen yaƙi. Amma menene da ya kawo sai yake faɗar yadda ake raba. Wannan ba a luga ne ya faɗi yadda za a raba ganima ba. Wannan wa'alamu anna ma ganimtum musulunci ya zo da shi, ba yare ne ya zo da shi ba ko? Musulunci ya zo mana da cewa za a ba da wannan wa'alamu anna ma ganimtum din. Saboda haka yadda ake yin wannan rabo din tsari ne na menene? Tsari ne na musulunci. Kada ka ce na ce ai akwai ganima tun a jahiliya ko menene, ko mun faɗi ya take, mun ce suna ba da rubu, suna menene.
Ka gani ko? To amma a nan da ya faɗi wannan, kaga cewa ashe magana Azahari ba maganar lugha ba ce, maganar fiqhu yake, a mazhabarsa ne haka.
Ba maganar lugha ba ce.
Shine.
Shine kawai, malam.
Gashi rabon yadda ake rabon yake faɗa. Saboda haka ba Azahari nan magana yake ya cuso da maganar fiqhu ne yake magana ta wannan, ba magana ce ta ainihin luga ɗin ba. Ibnu Manzur ya hakaito wannan magana ɗin daga Azahari, amma a luga ɗin shi kansa Ibnu Manzur me ya faɗa? Ga ainihin harshe na Larabci, ganima tana nufin riba ko fa'ida ko wani amfani da mutum zai samu. Idan muka tafi wannan littafin shi ma mai suna Tajul Arus, shi ma littafi ne na luga.
Tajul Arus.
Eh, Tajul Arus. Na'am, min Jawahiril Qamus na Sheikh Muhammad Murtaza Al-Husaini, ka gani, Az-Zubaidi. Wannan littafi din shi ma ya yi irin waccan magana ɗin, ya yi irin waccan magana ɗin a cikin ɗaba'a, a ɗaba'a ta biyu, bugu ne na ɗaba'a al'ula al-Kuwait, a Kuwait aka buga littafin shekara ta 2000 a shekarar musulunci, kuma shekara ta 1421. A ciki shi ma idan muka taho za mu ga a cikin shafi na 188 ya kawo wannan bayani ɗin a luga mai ake nufi da ganima. Yake cewa, ya faɗa a nan, ya ce: wa qad ghanima shay'a bil kasri ghunman bil dhammi wa alaihi iqtasara al jawhari wa ghanman bil fathi wa ghanaman bit tahrik wa huma lughatan wa yuqalu al ghunmu bil dhammi الاسم وبالفتح المصدر وغنيمة كسفينة وغنمانا بالضم. وفي الحديث الرهن لمن رهنه له غنمه وعليه غرمه. Ya ci gaba yake cewa: wal ghunmu al fawzu bi shay'i bila mashaqqa, ay hadha al ghunmu wal fai'u al ghanima. Qala al Azhari: al ghanimatu ma awjafa alayhi al muslimuna bi khaylihim wa rikabihim min amwal al mushrikin, wa yajibu fiha al khums liman qasamahu Allah la wa tuqassamu ila akhiri al kalam. Ka gani, nafsin magana ɗin da muka faɗa, muka ce Lisanul Arab ya faɗa, a Tajul Arus ma abin da ya kawo kenan. Ya ce asalin wannan kalma ɗin ta algunmu tana nufin gani, tana nufin riba, fa'ida, amfani, wani abu da mutum zai samu, wata fa'ida da mutum zai samu. Don haka sai ya ce to a wannan shine ainihin a cikin abin da yake a menene, a lugha ta Larabci. Sai ya ce amma Azahari ya ce, Azahari me ya ce? Azahari ya ce abin da ake nufi da ganima shine abin da aka je aka yaƙi aka samu, abin da aka je aka yaƙi aka samu. Haka Azahari ya faɗa. Abin da Azahari ya faɗa kenan ko? Yanzu mun ji magana ta cikin Lisanul Arab, Tajul Arus, mun ji abin da ya faɗa, nafsun abin da littattafan luga ne, littattafan dictionaries muke kawowa, kawamis, kamusoci.
Ba wani littafi.
Ba wani littafi ne na mazhaba ko na fiqh ba. Ina son nuna ma Azahari ɗin nan da waɗancan su masu luga suke rawaitowa, su ce an ce ai abin da ake nufi mutum, wala Allah mutum wataƙila iyanan zai je ya kallo ya ce ai a luga ma ana nufin a'a. Kai daga jin magana Azahari ka san maganar me yake, maganar fiqh yake, ai har raba khumusin yake yi, raba khumusin yake yi, raba khumusin yake. Kaga mas'ala ce ta fiqh. Wai an kana son ka ji ya ake raba khumusi, ba za ka tafi littafi na luga ba, ba za ka tafi littafi na yare ba, za ka tafi fiqh ne ka ji ya ake raba khumusi ko a wace mazhaba ne. Kaga Azahari a nan gurin menene? Yana maganar fiqh ne, ba maganar luga yake yi ba. Haka nan to in za mu je mu ci shi a cikin dai shi dai Azahari, a cikin kuma wannan littafi ɗin na Tahdhibul Lugha, littafin na Azahari kenan.
Shi ma na
Eh, shi Azahari ɗin can da ake cewa ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce wannan, ya ce ganima shine abin da aka samu idan aka yaƙi. Shi ma wannan Tahdhibul Lugha ɗin, Tahdhibul Lugha na al-muallif A cikin juz'i na 8 shafi na 141, mai littafin shine ana nuna mana ko? Shine Abu Mansur Muhammad ibn Ahmad Al-Azhari, Darun Nashr, Daru Ihya Turath Al-Arabi, Beirut, a shekara ta 2001 su suka buga wannan littafin. Yana da juz'i guda 15. To a cikin juzu'i na 8 shafi na 141 ga abin da Azhari yake cewa, shi ma ya kawo wannan bayanin ganam. Qala Laythu al-ghanamu ash-sha'u, wato ana nufin tumaki ɗin can, kamar yadda na faɗa shine asalin tushen kalmar. Amma idan ya taho nan, da ya taho nan yake cewa wa qala Laythu, ya ce Laythu ya ce, ai shi ma haka yake a littafinsa ko? Ya rawa ya ce wane ya ce kaza ake nufi da wannan kalma, wane ya ce kaza ake nufi kaza, kamar shi ma yadda aka ce Azhari ya ce. To shi ma yana faɗan malamai na luga ga abin da suke faɗa. Azhari ɗin nan yake cewa wa qala Laythu, Laythu ya ce al-ghunmu al-fawzu bi shay'i min ghairi mashaqqa. Abin da ake nufi da gunmu, ganima, shine mutum ya samu riba, ya samu wani ribar wani abu, ya samu wata fa'ida, ya samu wani amfani ba tare da ya sha wahala ba. Wal ightinamu al-intihazul ghunmi, mutum ya samu ganiman nan shi ake gaya wa haka. Yuqalu ightanama al-fursa, ya ribaci damarsa. Haka ake faɗa a larabci ko? Yuqalu igtanama al-fursa, ya ribaci dama. Wato abun ma ba wai kawai sai ma abu, hatta abu ma'anawi ana ce masa menene? Ana ce masa ganima. Za mu gani akwai ruwayoyi da suka ce ai azumi a cikin lokacin sanyi ganima ce.
Ganima ce. Eh, ana faɗa sosai.
Ka ce ni ko? Ana cewa igtanimul furas fa innaha tamurru marra sahab, kuribaci damammaki, igtanimu, kuribaci. Shine muka ce ma'anar ganima a larabci tana nufin cewa riba.
Riba kawai.
Kowace irin riba, riba kasuwan ko me, ta yaya mutum ya samu abin nan shine nan ya ce riba. Shine ya ce yuqalu igtanama al-fursa wanta hazaha bi ma'ana wahid, intahaza al-fursa ko igtanama al-fursa da abu guda ɗaya ne. Bayan ya gama wannan bayani ɗin, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, shine sai ya dawo sai yake cewa qultu igtanama al-fursa bi ma'ana wahid wal ganimatu al-fai'u. Abin ganima ita ce waccan da muka faɗa, ƙari da ziyada ko riba kenan, ko da saniyar mutum ce ta haihu ya samu ganima kenan. Shine sai yake cewa qultu, ni Azhari in ji shi, ni Azhari na ce. Kaga inda tushen magana ta fito ko? Ni Azhari na ce al-ghanimatu ma ujifa alaihi bil khayli war rikabi min amwalil mushrikina wa ukhidha qasran wa yajibu fiha al khumsu liman qasamahu Allahu la wa yuqsamu arba'atu akhmasiha liman hadara al waq'a. Ka gani?
Magana ta
Ya ce ni Azhari ni kuma ina cewa abin da ake nufi da gunmu ɗin nan shine menene? Ribar da ganimar yaƙi ana raba ta kaza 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 a fatawakka ta fiqihu.
Wannan akan kansa yake.
Kaga akan kansa, shi yasa yayi adalci a can da ya ce ni ina cewa. Ka gani? Ya ce ni na ce. Kaga in haka ne kowa in ya ga dama in ya zo ya zauna ya rubuta littafi sai a ce kaza, a ce kaza, ce to ni kuma ni na ce kaza. Shi ya ga dama ya faɗa ko?
Shi ga dama sosai.
To shi kenan, da ka faɗa shi kenan.
Shikenan.
Ko ba haka ba ne? Shi da ka faɗa to sai menene misali?
Shikenan.
Yi wani ma ai zai faɗa ya ce ni ma na ce, ni ma yanzu na ce.
Kai ma ka
Gashi Ibnu Manzur ya ce, Ibnu Faris ya ce. Haka Al'ainu, a cikin littafin Al'ainu in muka tafi shi ma za mu ga Al'ainu na Al-Khalil, Kitabul Aini, shi ma littafi ne na luga. Yake cewa shi ma a cikin wannan littafi ɗin yake cewa a cikin aka je babul wannan babi na gain da mim da ainihin za a ga wannan magana ɗin yake cewa wal ghunmu al fawzu bi shay'i fi ghairi mashaqqa. Duk haka suke faɗa. Gashi duk a waɗanda muka karanta a nan, wal iktinam, intihab, gashi dai wal ghunm wal ganima alfai, shine dai abin da yake faɗa shi ma wannan Kitabul Aini na Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, shi ma abin da yake faɗa kenan. Al-ganima ɗin ana haka abin da take nufi kenan, ba wai wani abu ne daban ba. A iya nan kaga ya isa mu fahimci cewa ashe littattafai har da akal muna iya cewa iya waɗannan littattafan da muka dama tushen magana nan da suke cewa wannan ganima ɗin Wai abin da aka yaƙi shine a yanayin ganima. Muka ce a mas'ala ce aka shigo ta fiqihu, mazhabanci ya shiga cikin al'amarin da aqida ta shiga cikin al'amarin ko wa illa a cikin ainihin harshen Larabci alganima ba tana nufin haka ba.
Mas'ala ce aka shigo da ita. Na'am, na'am. Ba haka take nufi. Tana nufin samun riba.
Shi isa wannan magana ɗin da muka faɗa, muka ce shi isa wannan bawan Allah ɗin,
Na'am.
wannan littafi da muka nuna a wancan mako ɗin, a wancan shiri ɗin da muka faɗa, muka ce yayi magana akan cewa lallai abin da ake nufi da ita a Larabci a tafsirin Qurtubi, a nuna mana littafin da ya zo tafsiri, sai ya ce la a luga sai adalci, ya ce a luga ganima tana nufin menene?
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Tana nufin duk wani abu da mutum zai samu, duk wata riba da mutum zai samu.
Mm. Mm.
Daga baya ne aka zo aka yi ittifaki, sai aka ce ta keɓanci yaƙi.
Mm. Mm.
Amma na faɗi ittifaƙin nan da'awa ce, da'awa ce ko wa illa ba wani dalili, ba ittifaki, ba ittifaki.
Da'awa ce. Mm. Mm.
Na'am, na ce mafi yawa sun tafi akan cewa ganimar yaƙi ake nufi a wajen fiƙihun su kenan, amma a harshen Larabci ba haka ake nufi ba.
Mm. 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 Mm.
Wannan littafi ɗin Aljami'u li Ahkamil Qur'an wal Mubayyinu lima tadammanahu min as-sunnati wa Ayil Furqan na ta'alif Abi Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Bakr al-Qurtubi, tahqiq ad-Doktor Abdullah ibn Abdul Muhsin at-Turki shine ya tahqiqin wannan littafin.
Mhm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sharaka fi tahqiqi hadha al-juz' ad-Doktor Ridwan, gashi nan dai.
Mm.
Na'am, to kaga a cikin wannan littafi din a juz'i na 10, al-juz'ul ashir, a juz'i na 10, bugun Mu'assasatur Risala so suka buga wannan tafsiri ne ko.
Mhm. Na'am. Mm.
Ka gani abin da yake cewa da ya zo kan wannan ayar ya karanto ta, yake cewa qauluhu ta'ala wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili in kuntum amantum billah ila akhir al aya.
Mm. Min shay'in. Mm. Khumsahu. Mm. Mm. Mm.
Yake cewa fihi 26 mas'ala, akwai mas'aloli da zai tattauna har guda 26 a ciki, amma ta farko ita ce al'ula قوله تعالى واعلموا أنما غنمتم من شيء الغنيمة في اللغة ما يناله الرجل أو الجماعة بسعي، ومن ذلك قول الشاعر وقد طوفت في الآفاق حتى رضيت من الغنيمة بالإياب.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am. Na'am.
وقال آخر يقار فدوة أما سيكي والمغنم أنا نقول والمغنم والغنيمة بمعنى يقال غنم القوم غنما بالضم.
Mm. Mm. Mhm.
واعلم أن الاتفاق حاصل على أن المراد بقوله تعالى غنمتم من شيء مال الكفار إذا ظفر به المسلمون على وجه الغلبة والقهر، ولا تقتضي اللغة هذا التخصيص على ما بيناه، ولكن عرف الشرع قيد اللفظ بهذا النوع.
Mm. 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 Na'am.
Ya faɗi gaskiyar magana a nan.
Ya faɗa wallahi, gaskiya ta fito.
Allah, ka gani Qurtubi ya faɗi gaskiya, yake cewa ka sani wannan aya da Allah yake cewa alamu anna ma ganimtum min shay'in, yace al-ganima, ganima ɗin nan a harshen Larabci shine abin ma shay, abin da allazi ashay'u allazi, wani abu wanda wani mutum ko wasu jama'a za su samu idan suka yi wani ƙoƙari nasu, suka yi wani sa'ayi nasu.
Mm. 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 Koma wani. Mm. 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 Na'am.
Yake cewa haka ne faɗin mawaƙi da yake cewa na kewaya a sassa na duniya, na tuna tafi nema, ba ya tafi yaƙi ba, ya tafi nema, ya tafi nema har sai da ya je ya samu abin da yake so, ya dawo ya ji daɗi, kuma ransa ya yarda da abin da ya je ya samu ɗin a wajen da ya tafi nema ɗin.
Mm. Mm. Mhm. Ya tafi nema. Mm. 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 Mm.
Shine yake cewa kaga ka sani cewa an yi ittifaki, an yi ittifaki akan cewa abin da waccan aya take nufi ba akan cewa ma'anar ganima a luga ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ya ce abin da waccan aya take faɗa shine cewa ganima abin da aka samu daga kafirai idan musulmai suka je suka yaƙe su, suka yi galaba da su, suka fi ƙarfinsu, suka samu wani abu.
Mm. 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 Mm.
Sai ce wala taqtadil lugatu hadha takhsisa.
Mm.
Ya ce amma kaga da aka keɓance ganima da cewa wai abin da ganimar yaƙi, ya ce fa a luga ba a haka yake ba.
Mm. Mm. Na'am.
A luga ba haka yake ba.
Ya faɗi gaskiya.
Wannan taksisi din ba haka yake a luga ba. Amma walakin na urfa shar'i qayyada lafza. Ai urfi abin da a shari'a ne, a shari'a yasa aka ya ce aka kayyade. Mun ni kuma in ƙara masa da ƙaidi, a'a, a wasu mazhabobin aka ƙayyade.
Aka ƙayyade, na'am.
Ba a shari'a mutlaq ba. Ko a wasu mazhabobin ne a yanda suka fahimci hukuncin su aka ƙayyade, wala ba haka ba ne. Sannan ittifaqin ma, al-ittifaq din da ya faɗa, babu ittifaqi.
Na'am.
Babu ittifaqi. Saboda haka wannan shine abin da nake faɗa cewa kaga abin da wannan bawan Allah ɗin shi ma maganarsa da yake faɗa, kaga gashi ba ta keɓanci hakan ba ne, amma yaushe ne ya kawo magana ba bana da buƙatar sai na ƙara zuwa wannan gurin.
Na'am. Na'am.
Illa iyaka kawai ina son na ƙara shiga in nuni ga wani ƙarin bayanin cewa fa babu, ina son na ce fa ijma'in nan fa babu shi.
Na'am.
Ne abin da nake so na ce kenan yanzu.
Gafarta malam.
Eh, abin da nake son na ce yanzu, ittifaqin nan da ya da'awarsa, to lalle kam in dai gaskiya gaskiya yar Allah in ji Bahaushe ko yau ba babu wannan ittifaqi din, ittifaqi babu shi a cikin wannan mas'ala din.
Na'am. Na'am.
Domin me? Ko ba komai za mu ga cewa a cikin wannan littafi, bari a cikin littafin nan, na'am, a cikin wannan littafi na Al-Kharaj la Abi Yusuf, a cikin wannan littafi Al-Kharaj shine cewa na Abu Yusuf, ya tafi akan cewa a nuna mana wannan littafi din Al-Kharaj.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan littafi Al-Kharaj ya bayyana mana cewa lalle khumusi ɗin nan ba wai kawai ana karɓar sa ne a ganima ta yaƙi ba. Na haka kaga al-ganima ba yana nufin magana, ya ce Kitabul Kharaj lil Qadi Abi Yusuf Yaqub ibni Ibrahim sahibul Imami Abi Hanifa, sahabin Abu Hanifa ne.
Na'am.
Ka gani ko a shekara ta 182 yayi wafati bayan hijira.
Na'am. Bayan hijira kenan.
Amma yau aka yi rubuta littafin nan, na taɓa nuna littafin, iqtaraha alaihi insha'ahu wa tasnifahu Kabiru mulukil ardi fi asrihi Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashid, a zamanin Harun ar-Rashid al-Abbasi, khalifa sarki na Banu Abbas, na Abbasiyawa, shine yayi menene?
Wannan sarkin da aka yi ɗin.
Wataƙila ya buga ya buga yana so jama'a su tara maka kuɗi ko? Ce to gaskiya in fa aka tafi akan fa gashi aka tafi akan cewa fa a keɓance kuma sannan daga ganimar yaƙi fa, da yaushe za a je a yaƙin, yaushe aka je aka yaƙin da za a je a samu kuma san yanzu shikenan an ajiye wannan ayat ta kumasi, wa alamu anna ma ganimtum, yanzu an bata hutu.
Sosai. Gaskiya ne. Zan shi.
Haka ne ko? Dan haka sai ya ce to fa Abu Yusuf fa a zo a rubuta mana littafi na kharaj yanda gwamnati za ta samu kuɗin shiga.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Ka gani ko? To wannan littafi na Abu Yusuf Al-Kharaj ɗin nan wanda suka buga Darul Ma'rifa Littiba'a wan Nashr Beirut Lubnan, su suka buga wannan littafi din. A cikin littafin ya kawo yake cewa qala Abu Yusuf, Abu Yusuf ya ce fa ala hadha tuqassamu al-ganima فيما أصاب المسلمون من عساكر أهل الشرك وما أجلبوا به من المتاع والسلاح والكراع وغير ذلك، وكذلك كل ما أصيب في المعادن من الذهب والفضة والنحاس والحديد والرصاص، فإن في ذلك الخمس في أرض العرب كان أم في أرض العرب كان أم في أرض العجم.
Na'am. Na'am.
A nan ya bayyana, ya yi bayani dalla-dalla, ya yi bayani ya ce to gashi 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 yadda ake raba ganimar yaƙi.
Ya bayyana, ya yi bayani sosai sosai.
Ya ce yadda ne bayani ɗin can haka za a ringa raba menene, haka za a ringa raba ganimar yaƙi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To yanzu tunda haka za a ringa raba ganimar yaƙi, haka za a ringa raba ganimar yaƙi, yanzu shikenan kuma sai shikenan sai a ganimar yaƙi. Ya ce a'a, ya ce kaga waccan ganimar yaƙi shine abin da musulmai suka samo daga ainihin sansanin ma'abota shirka suka taho da shi, tawa'un kaya ne, makamai ne, ko dabbobi ne, dawakai ne, kura dawakai ne da wani haka.
Na'am.
Ya ce kai ba nan ba, wa kadhalika kullu ma usiba fil ma'adini min adh-dhahabi wal fidda.
Na'am.
Hakanan duk wani abu da aka samu Na menene?
Na'am.
Ba wai sai a magana yaƙi ba. Ma'adanai ne aka je aka tono, zinare da azurfa, duk waɗannan abubuwan za a fitar musu da kumusi. An same su a garin Larabawa ne ko an same shi a garin Ajamawa ne waɗanda ba Larabawa ba? Abin da yake magana kenan. Ka gani? Ba nan magana ta ana magana lokaci ya ƙare ko? To ala ayi halin magana Abu Yusuf bata ƙare ba. Ala ayi halin zuwa yanzu mun fahimci cewa na farko a luga, a harshen Larabci, khumusi yana nufin duk wata riba da mutum zai samu. Na biyu kuma shine cewa ya aka keɓance maganar khumusi da ganimar yaƙi, mazahabanci ya keɓance ta, ba sunna ba ce, mazahabanci ya keɓance ta. Sannan kuma ijma'i ne aka yi akan cewa gani a alamu anna maganin ganimar yaƙi ake nufi kawai. A babi ijma'i ko ba komai mun ji magana Abu Yusuf, sahabi na Abu Hanifa, abin da ya faɗa a yanzu kaga ba ijma'i kenan.
Allah ya saka da alkhairi da ba mu gudunmawa da kuka yi a cikin wannan shirin. Masu kallon mu, da fatan an fa'idantu da abin da malam suka yi mana bayani a cikin wannan shirin na hukunce-hukuncen addinin Musulunci a mazhabar Ahlul Bait alaihim salam. Yanzu za mu tafi hutu, kuma idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin ku kira ku ba da gudunmawa a cikin shirin insha Allah. Ku biyo mu.
Salli ala rasuli sarkin ma'aika Muhammadu, wanda ya wanke ɓata shiriya ta sauka, da 'yan gidansa imamai wanda suka bai.